إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ranar Juma'a da ta gabata, 29 ga watan Rajab, hijira 1440, daidai da 5 ga watan 4 2019, Dr. Bashir Ali Umar na Kano a masallacinsa ya yi huɗuba mai taken falalar watan Sha'aban. Sannan a ƙarshe ya yi magana a kan rikicin da ke faruwa a jihar Zamfara, inda ya kushe ma gwamnan jihar Zamfara mai ci a yanzu, Abdulaziz Abubakar Yari hafizahullah, ya kuma kushe ma al'ummar jihar Zamfara da ta sake zaɓar shi a matsayin sanata, ya kuma tuhumi gwamnan da hannu a cikin rikice-rikicen da suke faruwa a jihar Zamfara. Sannan kuma na ga wani bidiyo da ke yawo na Dr. Abdullahi Gadon Kaya, shi ma ya ta magana akan abubuwan da suka sa rikicin jihar Zamfara yake ci yake canyewa. Dukkan wa'annan sun saba ma manhajin salaf game da hulɗa da shugabanni. Sanin kowa ne Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sanin kowa ne hadithai sun zo ingantattu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yi wa shugabanni biyayya, sawa'un mutanen kirki ne ko fajirai ne. Sun zalunce mu, sun yi sama da faɗi da dukiyarmu, sun ma dake mu, ko ma abin da suka yi, inda suna sallah, annabi ya ce masu da'an masu biyayya. Mun ga kuma kyakkyawan misali wajen yi wa shugabanni fajirai biyayya a zamanin Imam Ahmad bin Hanbal. Mun ga yadda Imam Ahmad bin Hanbal yake masu biyayya duk da bid'ar su da zaluncin su. Mun ga yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi hulɗa da shugabanni a zamaninsa. Mun ga yadda Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya yi hulɗa da shugabanni. Mun ga yadda Muhammad Salih bin Uthaymin ya yi hulɗa da shugabanni. Mun ga yadda Sheikh Muhammad Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi hulɗa da shugabanni. Duk ta saba, duk hulɗar su ta saba ma hulɗar da wa'annan suke da wa'ancan da shugabanninsu a wannan zamani. Mun ga irin yadda sabawa shugabanni ya kawo illa a cikin al'ummar musulmi tun zamanin khalifancin Uthman bin Affan da zamanin khalifancin Ali bin Abi Talib da abin da suka biyo baya a cikin daular Umawiyya. Sannan a ƙarshe ƙarshen nan mun ga yadda 'yan Ikhwan Muslim Brothers suka ta tawaye tun daga ƙasar Algeria, ƙasar jaza abin nan Algeria, ƙasar Tunisia, ƙasar Libya, ƙasar Egypt, ƙasar Syria, ƙasar Yemen. Duk mun ga sabawa shugabanni da tunzura mutane a kansu da ya masu tawaye, irin abubuwan da ya haifar. Duk kuma wannan yana nuna mana gaskiyar abin da manzo Allah ya gaya mana. Domin manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisin Irbad cewa attaqwa tana gyara lahira, da'a da biya ga shugabanni tana gyara duniya. Sannan mun ga yadda littattafan aƙidar Ahlus Sunna suke cike da bayanan yin da'a da biyayya ga shugabanni, komi fajircinsu, matuƙar dai suna sallah. Har ya kai ga al'imam Ibn Abi Zaminain, wanda ya rasu a shekara 399, a cikin littafinsa Usulus Sunna,
Mun ga yadda yake nuna cewa duk mutumin da yake jin baya da shugaba, to wannan mutum ala khilafis sunna, ya saba ma sunna. Mun kuma ga yadda Imam Albarbahari rahimahullahu ta'ala shi ma ya nuna duk wanda bai yarda da yana da shugabanci ba, shi ma yana kan sabanin sunna. Sannan mun je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wa shugabanni nasiha in har sun yi kuskure. Imam Ibn Abi Asim a cikin littafinsa As-Sunna Ya kawo hadisi wanda Albani ya inganta isnadinsa, cewa duk wanda ya ga abin da ba daidai ba ga shugabansa, to ya masa nasiha. In ya karɓa, abin nema ya samu. In bai karɓa ba, shi ya sauke nauyin da ke kansa. Dr. Bashir Al'umar maimakon ya irin wannan, ya kira shugabanninmu ta ɓoye, ya tambaye su ko ya masu nasiha, bai haka ba, sai haukan mimbari ya dinga faɗar cewa wai gwamnatin Zamfara tana so ta dawo da tsafe-tsafe a cikin jihar Zamfara bayan ta riga ta kaddamar da shari'a musulunci.
Wanda kuma wannan magana ce ta faru ta hanyar kuskure. Abin zai tabbatar da ta faru a cikin hanyar kuskure, na farko dai ba mai girma gwamna ne ya faɗe ta ba. Wanda ya faɗi wannan magana shine kwamishinan da ke kulawa da ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Zamfara. Shi ya ce za su yi amfani da mutanen da suka san kansu, su yi amfani da masu amfani da layar zana, su yi amfani da waɗanda bindiga ba ta kamawa, kuma har sun ba da umarni ko za su ba da umarni sarakunan da muke da su, masarautun da muke da su 19, su yi ƙoƙari su haɗa irin waɗannan mutane guda ɗari ɗari a kowace masarauta. Jin wannan ke da wuya, na kirawo mai girma kwamishina ne masa nasiha da annabi ya ce a yi wa shugabanni. Kuma rufe baki na ke da wahala, ya ce, "Allah gafata malam, an jaye wannan magana, za mu kuma jaye ta." Mun yi wannan magana ranar Juma'a da daddare. Ranar Litinin, ranar Juma'a da shi Dr. Bashir din ya yi hudubar, ranar Litinin sai ga kwamishina ya fito a gidan rediyon jihar Zamfara a cikin wani shiri da ake kira Zuwa da Kai, ya zo ya jaye wannan magana. To wannan shine tafarkin salaf, tafarkin da muke alfahari da shi, tafarkin da muke kira zuwa gare shi a cikin hulɗa da shugabanni. Gashi abin da manzo Allah ce a yi, da muka yi shi ya amfana. Ko muka sake samun kwamishina, muka ce, "To har yanzu fa ranar da kai wannan aka yi hirar da kai a jihar Zamfara, kuma gidan rediyo sun maimaita waccan hirar da take kunshe da wancan bayani." Ya ce mana lalle zai masu magana su daina. Kuma a gabanmu ya kirawo wani wakili na rediyon jihar Kaduna ko rediyon tarayya na Kaduna, ya ce ya zo ya karɓi kaset ɗin da suka yi a Zamfara a sa shi a rediyon tarayya na Kaduna don kowa ya ji. To da haka muke gaya ma al'ummar musulmi Ahlus Sunna waɗanda suke kan tafarkin salaf cewa Dr. Bashiru Umar dama ba Ahlus Sunna ba ne, ko sunnar ƙungiya bai taɓa yi ba, balle ya hau tafarkin salaf. Kuma babba abin da ke shaidar haka shine hirar da ya da Dr. Mansur a Wisal TV ɓangaren Hausa, a shirin suna Baƙonmu na Musamman ko Baƙo na Musamman. Dama da shi Dr. Mansur tafarkin su ɗaya, duk suna kan tafarkin Khawarij, tafarkin da 'yan Ikhwan suke kan shi a yau. Da haka ba mamaki dan Dr. Bashir Al'umar ya fito ya soki gwamnatin jihar Zamfara, ya kuma soki al'ummar jihar Zamfara da ta sake zaɓar gwamnan jihar Zamfara a matsayin sanata. To ba abun mamaki ba ne. Al'ummar jihar Zamfara alhamdulillah tana kan abin da ta yi tare da gwamnanta. Umarni ne wanda annabi ya yi na shugabanni a masu ɗaya masu biyayya. Na haka muna shaida musulmi Dr. Bashir Ali Umar dama ɗan Ikhwan ne, ya shiga jami'ar Madina yana ɗan Ikhwan, ya kuma fita yana ɗan Ikhwan. Digirinsa na farko da na biyu na uku da ya yi bai sa ya zama Ahlus Sunna ba har yanzu. Da haka wannan magana da ya yi ta saba tabarkin Ahlus Sunna, kuma ba abun mamaki ba ne dan dama shi ba Ahlus Sunna ba ne.
Wa shay'u min ma'adanihi la yustaghrab. Haka shi ma Dokta Abdullahi Gadon Kaya, shi ma abin da yayi kowa ya san son zuciya ne, ya yi magana ba kan ilimi ba.
Ya yi wauta irin ta ƙurciya, ya fito yana cewa abin da ya hana rikicin jihar Zamfara ya ƙare wai shine ma'adanai, arziki, gold da yake zube a cikin jihar Zamfara. Akwai manyan mutane waɗanda suke bibiyar wannan, shi yasa ba sa so abin ya kare. Kuma dama wai ɗabi'ar Bahaushe zai iya kashe ɗan uwansa don ya yi kuɗi. Kuma ya ce ya san wasu gwamnoni da wasu manyan sojoji da suke da hannu, lokacin faɗa su zai yi. Allah da ikonsa na kira shi, Na tambaye shi dalilinsa na yin wannan, na kuma ce masa baya ganin wannan abu ya saba ma tafarkin salaf a cikin hulɗa da shugabanni. Farko abu ne fara ce mani wai shi bai yi nufin yaɗuwar wannan magana tashi ba, wai yara ne suka yaɗa ta, wai shi ya so da a bari ya zauna ya ji kaset ɗin ko ya ji rikodin ɗin, abin da zai tabbatar ya tabbatar, wanda zai goge ya goge. Na ce ba kai nufin ya yaɗu ba, a farkon magana ka kace dan manya su ji. Abu na biyu ya ce shi ai ba shugabanni ya ce ba, wai manya ya ce. Na ce masa to su waye manyan? Ya ce eh, wai an ce manya akwai wanda shugabanni na, akwai wanda ba shugabanni ba ne. Haka dai muka dinga tattaunawa, yana ta maganganu na wauta da ƙurciya, na ta ƙoƙarin keɓo shi har ya fusata, ya dinga maganganu na rashin mutunci ga wanda ya girme shi, kuma ga wanda gaskiya ke kiran shi zuwa gare ta, ba son zuciya ba. To yana tabbatar ma 'yan uwa Ahlus sunna cewa waccan huɗuba da Dr. Bashir yayi ta saba ma tafarkin salaf, ta saba ma tafarkin da Ahlus sunna suke kan shi a cikin hulɗa da shugabanni. Wannan cin mutuncin shugabanni ne, zuga tunzura al'umma ne ga shugabanninta, wanda kuma wannan ba abin da ke jama al'umma sai taɓarɓarewa da ci baya. Haka wannan magana da shi Dr. Gadon Ƙaya ya yi, ita ma akwai tsabar ƙurciya a cikinta da ƙarancin karatu a cikinta da yin gaggawa irin abin da Bahaushe ke ce mai daga malam masallaci. To da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi su san cewa Dr. Bashir Ali Umar abin da ya sa sunna na suka shugabanni, hadda nuni zuwa ga tuhumar su da abin da shi bai da yaƙini, bai da tabbaci, sannan kuma da tuhumar al'ummar jihar Zamfara da take hulɗa kyakkyawa da shugabanta da kuma sake zaɓen shi da ta yi a matsayin shi na sanata. Sannan Dr. Abdullahi Gadon Kaya shi ma abin da ya sa a musunna, dama abin da muka sani, mun san shi yaro ne matashi da ya tashi tare da Malam Ja'far, ƙarshe je jami'ar Madina, kuma yanzu yana dawowa, maimakon ya riƙe wannan tafarki da ya koyo a jami'ar Madina, sai zo ya bi tafarkin yara masu hayaniya, masu fakewa da sunna, suna tallata aƙidar khawarijawan zamani. Allah ya tabbatar da mu akan sunna, ya kare mu daga sharrin bid'a.